Jama'a, salamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel ga takaitattun labaran Afirka.
Shugaban ƙasar Kenya ya gana da shugaban Jamus Angela Merkel a birnin Berlin, inda suka tattauna kan matsalar tsaro da tattalin arziki. A rantsar da ɗan kasuwan nan Patrice Talon a matsayin sabon shugaban ƙasar Benin bayan lashe zaɓen fidda gwani. Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya gana da Sarki Salman na Saudiya a wani ƙoƙari na haɗa kai da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashen biyu. An fara shirye-shiryen zaɓen da za a yi ranar Lahadi a ƙasar Chadi, yayin da shugaban ƙasa Idris Deby ke neman ci gaba da zama kan shugabancin ƙasar. Daga ƙarshe, rundunar sojan 'yan adawa sun kafa tunga a babban birnin Sudan ta Kudu a ƙoƙarinsu na kafa sabuwar gwamnati.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.